Ne an yarudda zalika ta'ami alal ba'i raddahu bima katamahu alayhi. Yana da iko yanzu ya dawo masa da buhunsa, ya ce wannan buhun ban siye shi ba, a kwano 40 na siya, yanzu kuma 38 na gani a ciki. So da ka ya dawo maka da shi, ko da ya farke buhun, kuma dolen ka yanzu kai ka karɓa, idan fa da an san ka'ida ta musulunci. Saboda abin da ya ɓoye maka na awa wa garrahu, ya yaudare ka, domin yaudarar kai kamata ya gaya maka wannan abin gaskiya ana cewa kwano 40 ne, amma kwano 37 ne ko kwano 38 ne. Kai wallahi har 'yan gwamnatin nan da ake siyarwa, ita ce ake ganin 'yan gwamnati ko, to ita sai kaga an kwakushi fiye da rabin kwano a duk buhu ɗaya. A duk buhu ka je inda suke kawa, in aka kata daga Nijar, kafin a ɗauke ta daga inda za a kawo ta, za a ga buhun mai tsartsar, amma daga inda aka ɗauke ta zuwa inda za a zo a kasa a siyar, a nan za su coka cokalinsu tsarrrr, za a zara sai gigigigi a mayar a girgije, ba wanda ya gami akai, amma Allah ya sani. Wailul lil mutaffifina tana nan tana bunka. Wailul lil mutaffifin, Allah ya ce kadarkon wuta mai zurfi ya tabbata ga ma'aunata. Wataƙila su abin da suke siya, siyarwar da suke yi, suna yi ne bisa nauyi, kilo ne. Ita shinkafa ai kilo kaza ce, 50 kilo ce ko 50 kg. To in ka zo ka auna ta ga ta koma 47 ko 48, Allah kalli za ka samu ta kai 49 din a wajen wanda ka siya, in dai ba daga inda aka kawo ta ba ne. Haka take Allah gafarta mala. So da sai an yadda, sai an je an mutum ya yadda ya ci wuta, dole shi sai ya ci wuta, ba zai iya kare kansa daga fadawa cikin wannan bala'in ba. To Allah ya ce na tanadi kadarkon wuta ga ma'aunata. Su fa na da da ake magana, kawai in yi awon hannunsa zai turmutsa a ciki, dan hannun zai turmutsa a cikin kwanan, maimakon ya riƙe gefen kwanan sai ya turmutsa hannunsa, sai ya dan zirr ya zube. Wannan ne Allah ya ce na yi fushi ko sai na kona ku da zafaffiyar wutatawa. To na yanzu fa cakawa yake, sai ya ɗebi rabin kwano sai ya girgije buhun, ba ka taɓa ganewa an ɗiba ba. To kana da dama ka dawo masa ka ce wannan abin da yi baka yarda da shi ba. Wa kazalika kullu ma alima al-ba'i'u kailuhu wa adaduhu min at-ta'ami wa ghairihi. Hakanan duk wani abu na abinci da mai siyarwa ya san adadin kwano nawa ne, ya san adadin nauyinsa kamar keji da ake yi, sun ba a wuji zafan, sannan shi da zai siyar sai da shi juzafi zubo, bai san ko kwano nawa ba ne, bai san adadi kaza ba ne, bayan ƙarya yake ya sani. Walam ya alamil mushtari zalika mai.